Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin shirin na namu mai farin jini da ilmantarwa na Musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Shiri ne da muke kawo muku gurare, al'ummomi da kyawawan al'adu na Najeriya. Shin ko kun san kasuwar da tafi kowacce girma a Najeriya? A kashinmu na yau za mu kawo muku wannan kasuwar mai tsohon tarihi wanda ta zarce kowace kasuwa girma a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Ku biyo mu. Idan ana maganan girman guri da yawan kayayyakin siyarwa, to babban kasuwar Onitsha ita ce kasuwa mafi girma a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Kasuwar tana cikin birnin Onitsha da ƙaramar hukumar Onitsha ta Arewa a jihar Anambra, kudu maso gabashin Najeriya. Garin yana gabashin gaban kogin Neja ne da ya haɗa da kogin Anambra. An lalata babban ginin kasuwar Onitsha a lokacin yaƙin basasa na Najeriya a shekarar 1968, sannan aka sake gina ta bayan kammala yaƙin. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan kasuwa mafi girma a nahiyar Afirka, wato ƙungiyar 'yan kasuwan kasuwar Onitsha Umota ne shi ke shugabantar kasuwar. Yawancin manyan 'yan kasuwan gabashin Najeriya da ke shigowa da kayan cikin ƙasar nan da manyan ofishoshinsu na a cikin kasuwar. Matsakaitan 'yan kasuwan wajen su ne suka iya shigo da aƙalla tan 40 na kaya sau shida a shekara. Manyan 'yan kasuwan sukan iya shigo da aƙalla tan 40 na kayan sau 200 a cikin shekara. Kayayyakin sun ƙunshi kayan ado na jiki, tufafin kayayyakin gida da kamfanoni da na ofis. Kasuwar ta haɗa iyaka da kogin Neja Delta ta ɓangaren yamma da fage akan titin Osumuru da ke gabas. Ƙungiyar sintiri ta babban kasuwar Onitsha ce ke gadin kasuwar ƙarƙashin jagorancin rundunar 'yan sanda. Za a iya kiran kasuwar da cibiyar kasuwancin yammacin Afirka. 'Yan kasuwan daga nau'o'i na duniya, musamman ma yankin ECOWAS kamar Accra, Abidjan, Niamey, Cotonou da sauran yankunan nahiyar suna zuwa kasuwar domin sarin kaya. Da wuya a gano farkon lokacin da babban kasuwar Onitsha ta faru, amma za a iya cewa an fara kasuwancin a wajen tun wajajen ƙarni na 16 a shekarar 1506. Wannan shine lokacin da mutanen Onitsha suka tare a kusan gaɓar tekun kogin Niger. Da farko ana kiran babban kasuwar Onitsha da suna Otun Ukor Ize. Dalilin haka shine kasuwar tana ci ne a kwanakin kasuwa na Iko, wato dukkan kwanaki 4 a kwanakin watan ƙabilar Igbo. Sai dai bayan mutanen sun tare a Onitsha, sannan al'umma suka ƙaru a garin. Kasuwancin na bani gishiri in baka manda ya bunƙasa a yankin, wanda ya mayar da kasuwan ta zamo tana a ci kullum. Zuwan mutanen Portugal ne ya ƙara taimakawa wajen bunƙasa kasuwar. Sun kasance suna kawo kyawawan kayayyakinsu na sawa, garin bindiga da sauran kayayyakinsu, inda suke karɓan kayan gona da bayi a madadin kayan da suka kawo, sannan su tafi da su kamfanoninsu da gonakinsu a nahiyar Turai da kudancin Amurka. Masu kallon mu, kaɗan kenan da za mu iya kawo muku a wannan kashi game da babban kasuwar Onitsha, wanda ya kasance kasuwa mafi girma a Najeriya da nahiyar Afirka. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashen sharhi abin da ya fi ba ku sha'awa a wannan kashi namu na Musan Najeriya da tashar nan namu ta BTV Hausa. Nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.